Ramadan, watan bautan Allah.
Ya samari ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ya samari ya matasa, ya abin guri matasa, ya mazajen yau da goben duniya ku ne matasa, ci gabanmu a rayuwan nan ayyana hannun matasa. Ya mazajen gobe ya ku zuciyar umma matasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Muna yi ma masu kallon mu barka da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na dandalin matasa. Shirin namu na yau na dandalin matasa, watan azumin Ramadana, wato matasa da azumi kenan shirin namu na yau a haka yake. To ina tare da malamai guda biyu baƙina a wannan shiri na yau. Akwai Malam Yusuf Kawu Haramaini, sannan akwai Misbahu Rabi'u Mudi. Ina yi muku barka da wannan lokaci, barkanku da zuwa wannan shiri na yau.
Muna amsawa.
To Malam Yusuf, zan fara tambayar ka kai tsaye a wannan shiri. Kasancewa gashi Allah ya kawo mu watan azumin Ramadana na shekara ta 1435, wanda ya daidai da miladiya shekara ta 2014. Al'amarin azumi al'amari ne mai burgewa, yana ɗaya daga cikin shika-shikan musulunci da Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya ma musulmai gabaki ɗaya. Ya kake kallon wannan wata na Ramadana da alfarmashi da yake da ita ga al'umman musulmi, musamman matasa, kasance wasu su ne suke da jini a jika?
Na'am. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A gaskiya shahar Ramadan, wanda muke kiran shi da Hausa watan azumi, wata ne wanda yake mai girma da Allah subhanahu wa ta'ala ya girmama shi, ya kambama shi, ya ɗaukaka shi. Domin duk abin da zai maimaitu a cikin al'ummatai a ƙara maimaita shi cikin wata al'umma, tabbas abu ne wanda yake da mahimmanci. Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu labarin cewa azumi ba ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne kaɗai suka fara yin shi. Domin Allah ya ba mu labari cikin Alƙur'ani cewa akwai al'ummatan da su ma sun yi azumi saboda fa'idarsa da girmansa da falalarsa. Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara maimaita shi ga al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan muka kalli Alƙur'ani mai girma, Allah subhanahu wa ta'ala ya yi wani siyaƙi. Idan muka ce siyaƙi, shine wani irin tsari da Allah subhanahu wa ta'ala yi bayani game da shi azumi. Yanzu da muka ɗauki shi azumin kansa, kafin Allah ya fara yin bayanin azumi kai tsaye, mu duba ayoyin da suka zo kafin azumi. Allah gwani cikin hikimarsa sai ya bayani akan jihadi, wanda jihadi shine abin da za a kafa shari'a da shi har a samu daɗi, a samu nutsuwar da za a bauta wa Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah subhanahu wa ta'ala yi bayani, sai kuma yi bayani akan isasi, kisan rai, inda Allah ce: ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumul qisasu fil qatl, al hurru bil hurri wal abdu bil abdi, zuwa ƙarshen aya. Da ya rufe ta, sai kuma Allah sai ya buɗe da ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaquna. Sannan sai ya rufe da ayar daga ƙarshe, sallah ce: wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili. Idan muka kalli ayoyin yadda suka taho, aya ta baya ta yi bayani akan kisas, kisan rai. Allah kuma ya yi bayani dole sai da kiyaye rai da barin rai ta samu natsuwa za ta samu bautawa Allah subhanahu wa ta'ala a ban ƙasa. A lokacin da al'umma suke cikin ta'addanci da Da rashin zaman lafiya, to babu yadda za a yi a samu bauta ga Allah subhanahu wa ta'ala. Sai Allah ya ja hankalin al'umma na cewa a ƙyale ita wannan ran ta rayu, ta samu natsuwa. Daga baya sai kuma ya zamanto dukkan abin da zai yi tarattubi, ma'ana abin da zai biyo baya akan ran, zai zamanto za ta iya gudanar da dukkan abubuwan ta cikin limana. Sai Allah ya ja hankalin cewa kada a taɓa wannan rai. Wannan ran ita ce ta ɗan adam, a batta ta rayu, ta yi rayuwa mai daɗi, ta samu natsuwa ta yadda za ta karɓi umarnin ubangijinta Allah subhanahu wa ta'ala. Da Allah ya gama jan hankali, ya kwantar da hankali ga duk wanda zai yi tunanin wani abu, Allah ya hana shi, domin rai ita ce take tunkuɗa ɗan adam yi wani abu wanda Allah subhanahu wata'ala baya so ya aikata abin. Sai Allah subhanahu wata'ala sai ya dakatar da shi. Da haka ice duk wanda yi ta'addancin, to shi ma za a yi masa irin abin da ya riga yi. Da Allah ya gama wannan bayani sai ya ce to ya ayyuhal ladina amanu, sako ya isa. Da haka ake son a isar da saƙon abin da ake son a faɗa. Sai Allah subhanahu wataala ce to ya ayyuhal ladina amanu, a dacin yayi kira, ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumul qisasu. Amma kuma da ya sake dawowa sai kuma cewa ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyam. To a nan guri idan muka fahimci ayoyin yadda Allah ya daura su guri guda, an kare rai kada a taɓa ta, a ƙyale ta ta bauta wa Allah, ta nutsu, ta isar da saƙon Allah a yadda Allah yake son ta isar da shi. Sai Allah ya ce to mun farlanta muku azumi. Shi wannan azumin mun farlanta shi ne kada kai tunanin cewa to ya akai al'umman nan da suka zo kafin mu ila an ƙyale su ne. Sai Allah ya ce su ma ai an farlanta musu kamar yadda kuma yau aka farlanta muku. To a nan gurin akwai wani siyaki na Alƙur'ani. Ina amfani da kalmar Larabci ko in ce siyaki, abin da nake nufi shine tsarin da Allah ya da shi. To kila kai da baka taba jin azumi ba, sai Allah ke kwantar maka da hankali, ƴan uwanka da suka shuɗe su ma an farlanta musu. To kila a nan zaka iya tambaya, to yanzu zan ta azumi in riƙe in kama bakina da ci da sha? Sai Allah ce ayyaman ma'adudat, ai wasu ƴan kwanakai da za su yi su kare su tafi. Da haka kada gabanka ya faɗi. Kuma sannan sai Allah subhanahu wata'ala yake sai ƙara kwantar mana da hankali, to yanzu tsawon yinin gaba ɗaya zan ta cin abinci har gari har ƙarshen wata, tunda an ci ayyaman ma'adudat shahar, wata ɗaya. Sai Allah yake cewa a'a, wa kulu wa sharabu, ai za ku ci ku sha, hatta ya tabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr. Sai Allah ce thumma atimmu siyama ila al-layl. Kaga kenan ashe ma a cikin yinin ba gaba ɗaya ba, Allah wasu ƴan lokutai ya riga ya ɗiba a ciki ice su zamanto nashi. Sannan daga ƙarshe sai Allah subhanahu wata'ala sai ya rufe ayar da cewa wala ta'kulu amwalakum. Ƙarshen aya sai Allah ya buɗe wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batili wa tudlu biha ila al-hukami zuwa ƙarshe. Kada kuma ku ci dukiya da barna, domin cin dukiya ko kuma mu ce cin abinci shi ke ba jiki dama ya zartar da dukkan abin da zai zartar da shi na rayuwa.
Haka.
Can an hana a taɓa shi, nan kuma an ce kuma a ci abincin saboda a rayar da shi. Amma sai Allah ce to kada a ci haram, a yi ƙoƙari a ci halal.
To Malam Yusuf, mun zo kan gabar da za mu tsaida ka, za mu koma gurin baƙon namu ɗayan. Malam Misbahu, muna ma barka da wannan lokaci.
Ina amsawa.
Idan ka kalla watan azumin Ramadana, wata ne wanda yake sa nishaɗi da abubuwa daban-daban. Amma a yau wasu matasa suna amfani da irin wannan wata na amfani da wasu abubuwa na daban wanda ba su dace ba a matsayinka na matashi. Misali, saboda ci gaban zamani yau da aka kawo, za ka ga an zo da abin da ake kira ma social network, wanda muna so za mu ɗauko su ɗaya bayan ɗaya domin yin bayani a kansu. Social network ɗin nan ya shafi abin da irin su Facebook ɗin nan, 2go, Twitter, WhatsApp, sannan ga kallon fina-finai. Duk irin waɗannan muna so mu zo mu taɓo su. Idan ka kalla irin wannan a irin wannan watan, maimakon matashi ya mai da hankali akan bauta ma Allah subhanahu wa ta'ala, kai tsaye sai ka gan shi ya bige da abin da ya shafi chatting ko kuma wasu zantuttuka ga baki ɗaya. Irin misali fara ɗauko Facebook ɗin tunda shi ya fi yaɗuwa. Ya kake kallon da matasa ke ɓata lokacinsu a kallon irin wannan maimakon su mai da hankalinsu gurin bauta ma Allah, musamman a watan Ramadana ɗin?
Gaskiya. To alhamdulillah, kamar abin ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai mai ikon komai a lokacin da ya so. Dukkanin godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Tsira da amincinsa su tabbata ga mahalicci, tsira da amincin Allah su tabbata ga annabinmu annabin tsira da sahabbansa wanda tun kafin su zo Allah subhanahu wa ta'ala ya yi bayaninsu. Sannan da kuma alayen gidansa wanda suka samu ɗaukaka daga jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Dangane da abin da ka lissafo na social network, Aƙalla a yanzu mutane abin da suke amfani da shi dangane na wannan social network ɗin, aƙalla a yanzu yadda ƙiyasi ko yadda aka yi ƙiyasi shine aƙalla yanzu a duniyar mutum biliyan 8 suna amfani da wannan social network ɗin daban-daban. To kuma yadda ka ɗauko kuma kamar yadda ka ɗauko dangane da Facebook, gaskiya yanzu mutane matsalar da muke fama da mutane suna amfani da Facebook ne dangane ta hanyar nan ma matsalolin da suke samu kenan. Dan Bill Gates ya yi magana, shine sanannen mutumin nan wanda yake shugaban Microsoft a da kenan, yake cewa matsalar da ke faruwa ga wannan Facebook ɗin ko matsalar da ke faruwa ga social network ɗin, wanda a turance a hausance muke kiransa da suna sadarwar zamani, yana cewa saƙonnin da suke shigowa da yawa su ne suke samar da matsala ga wannan a waje ɗaya a lokaci ɗaya. Wato a turance yana kiransa da suna internet overload. To shi kansa tunda har ma shi shugaban Microsoft Office ya faɗa wannan magana, yake cewa ana samun matsala, to ina ga kuma matasanmu?
To in ka kalla da yawa masu amfani da wannan matasa ne suke amfani da irin waɗannan network. Za a ga mutum ya zauna wurin ranar ko kuma abin nan gaba ɗaya tsawon daren ba abin da yake yi sai abin nan network na Facebook ya tsaya bota.
Shine kiyasin da mutane suka yi ko kiyasin da shi masu cookies suka masu gudanar da shi wannan aski ɗin dangane na hukumar intanet, suke cewa masu aiki yanzu da intanet aƙalla yanzu kaso 55 daga ciki duk matasa ne 'yan ƙasa da shekara 30.
Amma
Kuma aksarinsu ma gabaki ɗaya aksarinsu kaso 45 duka musulmai ne. To yaya tunda har suka ce kaso 45 duka musulmai ne, to yaya idan muka kwatanta shi da kuma watan Ramadana ya shigo? Wannan shine za a fi dangane da wannan, dangane da ɓata lokaci, banda ɓata lokaci da yake yi ga babu shi ainihi wata duniya ce da aka wata duniya ce dunkulalliya wadda ake haɗuwa, wadda ba a iya tantance saƙo a ciki. Masu gulma na yi, masu sata saƙo na yi. To waɗannan abubuwan da suka shigo su ne suka rinka addabar jama'a ko suka rinka addabar samarinmu, ba su da ma wani lokaci wanda za su aiwatar da abin kansu da kansu ko wani ilimi ko wani su tsaya su yi wa Allah subhanahu wa ta'ala bauta.
haka. To bari mu koma gurin Malam Yusuf. Malam Yusuf, na kuma dawowa kanka. Kasancewa addinin Musulunci addini ne abu mai tsari. Duk abin da ya kawo za ka ga ya sa akwai sharuɗan shi, akwai abubuwan da za a kira su farillai, akwai sunnoni, akwai mustahabbai. Za ka ga azumin nan yana da wasu sharuɗa. Menene sharuɗan shi da ake amfani da shi gurin kiyaye shi domin kada a karya azumi ko kuma doka in kayi kaza kaza ne zai hau kanka?
Gaskiya ne. To kamar yadda mai tambaya ya riga ya tambaya cewa komai ka gani a musulunci yana da tsari, domin Allah subhanahu wata'ala shine mai doka. Da haka kuwa dole idan shugaba ya kawo doka to ya kawo mata tsarinta da ya dace da irin wannan doka ta yadda kada al'ummar da aka ɗora su kasa. Azumi yana da tsarinsa kamar yadda ka riga ka faɗa, kuma yana da sharuɗa kamar yadda malamai suke cewa sharuɗinsa guda biyar ne. Na farko a samu jigo shine musulunci, domin azumi bai halatta ga kafiri ba, domin shi ba a maganarsa. Sannan kuma a samu kuma al'aqal shine hankali ga shi wannan da zai yi azumin. Ko da musulmi ne idan bai da hankali Allah subhanahu wata'ala ya ajiye shi gefe, domin shi alƙalami baya hawa kansa. Sannan kuma abu na uku shine albuluk, suke cewa balaga, domin yaro ƙarami idan bai azumi ba to shi ma Allah subhanahu wata'ala ba zai kama shi da laifi ba. Sannan kuma abu na huɗu shine as-siha, lafiya, domin mara lafiya Allah subhanahu wata'ala yi mana bayani a cikin Alƙur'ani cewa man kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhar, yi mana bayani a kansa. Sannan abu na shida shine alƙudura, shine dama abin da kai zama a gida, ma'ana kana gida kenan, shahid ne kai ba matafiyi ba.
Na biyar. Haka.
Ko da kana da lafiyar ma dama baka nan, Allah subhanahu wata'ala ya ɗauke maka yin azumi, ba za ka yi ba, idan ka dawo sai ka rama wa'annan kwanakai.
To wannan a taƙaice ɓangaren abin da ya shafi sharɗi kenan.
Haka.
Sannan kuma akwai ladabai na shi kansa azumin, kamar yadda sunna ta mana bayani cewa ga mai azumi ya kamata ilazamtu wasu abubuwa kamar wanda Allah subhanahu wata'ala yake so ga mai azumi, shine isan meye azumin, meye azumi.
Haka.
Azumi ba wai kawai ka daina ci ka daina sha ba shine wai azumi, a'a, akwai makasudin shi. Kamar yadda malamai suka yi mana bayani cewa azumi yana ƙara mana tsoron Allah, kuma kafin malamai masu yi bayani Ubangiji shi ya fara yi a ƙarshen ayar da ya ce kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum, ya ce la'allakum tattaquna. Akwai tsoro a cikin shi, shine gaya da manta azumi. A nan gurin malamai suka yi bayani daki daki, suka ce a lokacin da ciki yake zamantowa yana wofinta da rashin cin abinci da yawa, an fi samun natsuwa ga dukkan gabbai na ɗan adam. Hattana yawan cin abinci ciki ya cika mutum ya ƙoshi, hakan na kawo masa toshewar tunaninsa, kuma sannan jikinsa yana nauyi, kasala ta kama shi, ya kasa ba da wajibin da Ubangiji yake so ya bayar. Da haka zaka samu Allah subhanahu wata'ala sai ya sanya ibada azumi wani sirri ne a ciki da zai ƙara wa hankali nishaɗi, ya ƙara wa zuciya wani ƙarfi ta yadda za ta isar da saƙonta. Sannan abu na gaba, malamai suka ce shi azumi daga cikin sirrinsa da Allah subhanahu wata'ala ya sanya mana shi, yana ƙara takure kafar da shi ɗan zai shiga isa magalaba a kanka. Da haka zan iya maka tambaya a nan gurin da kuma mai sauraro na, idan muka riga muka ɗauki azumi ko muka ce muka shigo watan azumi, za mu ga babu watan da aka fi samun natsuwa da samun jin daɗi kamar Ramadan. Ga dukkan sauran watanni idan Ramadan ya shigo za ga kowa ya canja, yanayin ya canja, mutane sun fi nutsuwa, hankali ya fi dawowa jikinsu. Saboda me? Saboda jiki na farko ba a wahal da shi da ci ba, yawan ci da safe da rana da daddare, wani ma ina ci fiye da huɗu. Hakan na sa shi sai ita kai kawo fagauniya ya kasa ma menene ma yake yi. Amma azumi kana fara azumi zaka ji ka nutsu, Allah ya sa maka wata irin natsuwa mai daɗi, wani ruhin imani ya riga ya shigo ka. Don haka malamai sukan ci Allah subhanahu wata'ala ya jarrabu zuciya da abubuwa guda huɗu. Don haka babu yadda za a yi ɗan adam shi kaɗai itinkari waɗannan abubuwan guda huɗu ba tare da sun ci nasara akan shi ba. Malamai suka ci a wani baiti na wani mai waƙa yake cewa inni ibtulitu bi arba'in, suka ce ma sallatu illa bi shi'wati wa ina'i, ya ce iblisun wa duniya wa nafsun wal hawa, ya ce khaifal khalasu wa kulluhum a'da'i. Yace an jarrabe da abubuwa guda huɗu, babu yadda zan yi, sun lulluɓe ni, amma ba komai ne ya jawo mun ba, in bin doka, in saba wa Allah, shi isa suka zo suka lulluɓe ni. Ita na farko akwai shedan, sannan na biyu ga duniya ta min ado, na manta da lahirata, sannan abu na uku, sannan kuma ga raina amara ce biso, tana umarta ta da in dinga yin abubuwa na saban Allah, sannan kuma ga san rai ya lulluɓe ta. To ta yaya zan yi in kuɓuta? To Allah da hikimarsa, waɗannan maƙiya da suka sawo ka a gaba, ta babu yadda za ka kuɓuta daga sharrinsu in dai ba Allah subhanahu wa ta'ala ne kiyaye ka ba. Sai Allah ya kawo mana wasu lokutai, ya kawo mana wasu zamuna da za su taimaka maka ka yaƙi waɗannan abubuwan ka samu nasara a kansu. Daga ciki akwai wannan watan da za mu shiga ciki, shine watan Ramadan. Wata ne da zai taimaka wa rai, ya taimaka wa ruhi ta samu ƙarfi, imani i ƙarfi, a yaƙi waɗannan abubuwan guda huɗu a samu nasararsu. Don haka kai ce ƙalubale ga wanda Ramadan zai shigo ciki, ya zauna yi bacci har wannan fursa ta sabuce masa.
To bari in baka Malam Yusuf in kuma koma wurin Malam Yusuf.
Na'am.
Kasancewa lokacin da ake da shi yanzu na Ramadana, wani abubuwa ko kuma wani salo da matasa suka ɗauka na kallace-kallace, sai mutum ya zo ya tasa kallo tun da daddare har zuwa asubahi, wato musalsal kenan ko series da ake kallo, yi ta kallo.
Na'am. Na'am.
In ka tambaye shi ya ce wallahi shi yana kallon nan ne saboda ya kwana bai bacci ba, gobe in ya ɗauki watan azumi, in ya ɗauki azumi kai ya ci wahala ya kama bacci har a sha ruwa. Ya kake kallon wannan al'amari da waɗannan kallace-kallace?
To shi wannan al'amari da waɗannan kallace-kallace, tuntuna ma dama musuma wanda suka gabatar da su wannan social network ɗin sun yi magana a kansa. Sun ce wannan kallace-kallace da ko wani abubuwa da suke yi dangane da wannan social network, waɗannan saƙonƙunan da suke shigowa na zamani, Tuntuni sun yi maganarsa, suke cewa waɗannan yawa da suke yi a cikin ƙwaƙwalwar mutane shine suke saka wa mutum yake yin wani tunani wanda zai fitar da shi daga wani ya manta da wata ibada da yake yi wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wataƙila ma zai iya ma karya azuma ko zai iya fita ma daga cikin wannan ibadar ba tare da ya sani ba. Tunda matsalar da ke faruwa shi waɗannan kallace-kallacen suna shaƙuwa ne ga mutum kamar yadda jini da tsoka suke shaƙuwa da ruhin ɗan adam. Su masu waɗannan masu wannan koki ko waɗannan ITAA ake kira da suna Information Communication Association of America, suka kirawo cewa waɗannan intanet ɗin suna shiga jikin mutum sama da yadda 'yan uwansa da abokanansa suke shiga su samu mu'amala tare da shi. To in dai har haka ne suna shiga su samu mu'amala tare da shi, to ashe kenan waɗannan abubuwan da yake kallo za su iya sabbaba masa wani al'amari su kashe masa lokacinsa dangane da yin ibadar shi.
To Malam Misbahu, za mu tsaida ka a nan gurin, kasancewa za mu je hutun rabin lokaci, sai idan mun dawo insha Allah za mu ɗora daga inda muka tsaya. Sannan masu kallon mu su manta, muna wannan shiri kai tsaye ne, muna kuma sauraron su su bugo waya domin ba da shawarwari da kuma faɗin ra'ayinsu. Sai mun dawo daga hutun rabin lokaci. Salamu alaikum.
Ya ku zuciyar umma matasa, rayuwar ku ku kama girmanta, ku tashi ku daina wasa. Kun ga